An fahimci wannan? Yanzu wanda ya ce ma hadisi ƙarya ne, kamar irin su Masussuka, ya ce dukkan hadisai ƙarya ne, sai aka ce to kawo sallah a Ƙur'ani. Sai ya yi ta yawo cikin Ƙur'ani yana jawo ayoyi wanda in jahili ne ya saurare shi zai ce ashe kaf ɗin sallah ɗin akwai ta cikin Ƙur'ani, kuma wallahi ba haka ba ne. Da aka tambaye shi kabbara harama ina aka samo ta, ya ce Allah ya ce wala zikrullahi akbar, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Ko to Allah ya ce wala zikrullahi akbaru, sai ce wala zikrullahi akbaru, in ka zo sallah kai kabbara. Wannan kwata kwata ba ya da alaka da abin da yake magana. Ayar daban take, shi ma daban yake, kwata kwata babu alaka, babu alaka. Yace kiran sallah, yace eh suna kiran sallah. Yace dan Allah ya ce wa idza nadaitum ila salah, in kun yi kira zuwa ga sallah ittakhadhuha huzwan, kina akwai kiran sallah. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah, yace kiran sallah. Haka ne, duk ayoyin da suna nuna kiran sallah, amma yaya ake kiran sallar? Ai nan ne ake tattauna da su. To sai yace duk abin da kai wanda ke nuna aje ai sallah shine kiran sallah. To kaga nan me yayi? Tafsiri daga aljihun wa? Daga nashi. Amma wanda bai sani ba sai ya ce me ya kawo kiran sallah a Qur'ani. An fahimci wannan? Da aka zo adadin raka'o'i, ala gafarta malar, raka'a nawa ake? Yace 17. 17 ake yi, irin wanda kuke yi. Kun san da me ya kawo hujja? Duk inda Allah ya ce aqimis salata ko wa aqimus salata, sai ya ce raka'a guda kenan. Aqimis salata sai ya ce raka'a guda kenan. Aqimus salata raka'a guda kenan. Sai da aka ka ayoyi 17 a Qur'ani masu aqimus salata, aqimis salata, ce to su din ne raka'o'in. Wannan tafsirin nawa ne? Nashi ne. Amma kai da baka da ilimi sai ka ce ya ka aya 17, da haka ya ka raka'a 17. Shine illar sauraron dan bid'a. Kai baka da ilimin da ko yayi ƙarya za ka gane. An fahimci wannan? Sai za ka isko mutum ya kasa kunne yana saurare, ya natsu da sauraron bid'a. In ka ce kada ka sai ce Qur'ani ne ake fassara. Shi a wajen shi Qur'ani ake fassara. Amma wanda ya san ilimi ya san da wannan Qur'ani yake karanta yana gairin ra'ayin shi. Ma'anar kenan, ba fassara ba ce. Shi ne sirrin da ya sa kaga malaman sunna ke ce ma kar ka saurari yan bid'a, dan baka da ilimi, baka da ilimi. Yanzu wani daga cikinsu da aka ce mai a ƙasan nan ne aka rutse shi, aka ce kawo adadin rako'i na sallah, ya ce Allah ya ce ja'ilil mala'ika rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba. Masna ya ce asuba kenan raka'a biyu, wa thulatha magariba kenan raka'a uku, wa ruba masu raka'a huɗu huɗu. Yanzu nan kan mala'iku ne Allah yake magana. To in ka ce masna wa thulatha wa ruba ɗin nan, to yazidu fil khalqi ma yasha. Ita kuma tarawihi ce ko kuma witiri ce annan? Sannan masna a ina ne da aka ce ba biyu aka ce ba, biyu biyu, ina aka ce asuba ce? Me yasa ba za ka ce la'asar ce adda biyu ba? Wa ruba huɗu huɗu, me yasa ba za ka ce magariba ce adda huɗu ba? Da haka ake yawo da hankalin waɗanda ba su da karatu. Sai ga mutum ya ruɗe ce ƙur'ayoyi ake sha. Yanzu ɗaya daga cikin yaransu masu da'awa ta Kala Kato, kwanan ba a Facebook na haɗu da bidiyon shi, wai yana so ya nuna hadisai ba gaskiya ba ne, sai ya je ya ɗauko hadisan ƙarya wanda ba musulmin da ya imani da su, sai da su yake kawo hujja don ya nuna cewa hadisi ba gaskiya ba ne. Kaga idan baka da ilimi sai ka ji cewa an ce ga hadisi, an ce wai Allah ya halicci halittu kaza ne da gashin shi, ko ya halittu halittu kaza ne da zuhar shi, ko ya halittu halittu kaza ne da ainihin hasken shi. Sai a ce to kashi an walaƙaitar da Allah, an yi ma Allah gashi, an yi ma Allah kaza. An ce ma waye ga wannan hadisi, shi kuma hadisin ƙarya ne. Kai da baka sani ba, an buɗe littafi an karanto, an ce gashi littafin hadisi ne, ni zaka ce? Ashe akwai abubuwan da ke cikin hadisin da ɓoye muna ne yake, saboda baka da ilimi. Da haka in dai ka yarda sunna gaskiya ce, to baka da buƙatar sauraron dan bid'a kwata kwata. Ko wanda yake ya fi kowa munin addini, baka da buƙata. Dan in baka yi anniya har musulunci yana iya sa shakku game da shi, har musulunci. Daman da yawan mu suna musulunci ne da me? Da gado, ba da karatu, ba da ilimi ba ne.
Da yawan mu abinda an taso gida ne ana musulmi, kai ma ka taso kana musulmi, hayya sallah ma ba inda ka koye ta, ka taso ne ana yi, kai ma kai kawai. To sai wani ya jehwa ma shubuha game da musulunci wanda baka da ilimi game da ita. Yanzu wannan.